Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, babbar magana. To, shi wannan sirri gaskiya da muka zo muku da shi, shi ma sirri ne na saukar da kuɗi ko sirri ne na kuɗi. To amma gaskiya wannan sirrin shi yadda ka san kusan kamar akan saukar da kuɗi kamar tsafi haka yake. Ai afuwan, an kawo shi ne domin amfani na ilimi. Duk abin da ya zama na ilimi ne, alkhairin shi, kyan shi, rashin kyan shi bai sa a ɓoye shi. Sai dai akwai sirrika da dama waɗanda suka shafi irin waɗannan wanda ya shafi kuɗi. To wasu lokuta ɓoye sun na da matuƙar amfani, domin ɓoye sun wasu lokuta ya fi bayyanar da su amfani. To amma wasu da dama kuma in ba a sa ba abin da suke ƙaddara babu irin waɗannan sirrikan. To akwai kuma mutane waɗanda suke ƙasashen waje wadda su a gurinsu irin waɗannan sirrikan dama abu ne da sun saba shi. Wasu kuma za ka ga sabida rashin irin wannan sirrin suna shiga cikin ƙungiyoyi na asiri na mafiya. To wanda yake so ya saukar da kuɗi cikin ɗakinsa ko duka a cika masa gidansa ko cikin jakankunansa wanda ya ajiye a gida. To amma shi fa wannan sirri gaskiya sirri ne na kuɗi. Sirri ne na kuɗi wanda yana da nau'ika biyu, kuma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron kashe rayuka ko mu ji tsoron rai. Rai ɗaya ya kuɓuta daga hannunka, kamar ka kuɓutar da mutanen duniya gaba ɗaya ne. Mutum ɗaya ya halaka ko ya mutu a rashinka, yadda ka san ka kashe al'umma gaba ɗaya ne. Idan muka duba dai min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. To kaga al'ummar bani Isra'ila an faɗa masu wannan abu, ina ga kuma mutanen da za a iya kira da kuntum khayra ummati. Ke ki dawo mana. To wannan dai shine abin da muke so ko shine abin da za a faɗa. Saboda haka duk wani mutum da zai duba irin wannan ko zai kula, to don haka sai ya tsaya ya yi shi da natsuwa kuma ya yi shi da wannan. Wannan sirri ana yin sa da turare ne na turshan da ambar mai hoton takalmi. To idan aka samu waɗannan turaruka, insha Allahu za a samu jan ƙyalle. Idan aka samu jan ƙyalle, za a rubuta masa wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. Idan aka rubuta masa, za a samu waɗannan turare a shafa musu. Shine turaren ambar. Amma turaren ambar ɗin nan ana samun shi alma'u na ruwa ne, fi ma ta'allaka da abin da ya rataya a tattare da shi. Waje ala saubul ahmar. Sannan mutum lokacin da zai yi aikin shi ma zai samu jan ƙyalle fitabut. Shi wannan jan ƙyalle da ka sa, za ka ɗaura shi a ƙofar gidan da kake so ka cika da kuɗi ne, ko kake so ka ɗauko wani kuɗi na transfer ka kawo gurin, ko kake so sirri ne wanda ya zamana na transfer, a ɗauko kuɗi daga wani guri a kawo wani guri, ko a ɗauki kuɗin a je a yar da shi a wani guri wanda ya ɗauka ya zama kuɗi, gidan inda ka sa wannan jan ƙyalle ya dawo ya cika tab da kuɗi. Mu ji tsoron Allah, wannan sirri sirri ne wanda yana da haɗarin gaske, sirri ne mai matuƙar haɗarin gaske. Kuma ana tasarrufin wannan sirri wajen jefa ma kaza a tsallaka da ita kai, ko a jefa ta cikin ramin da kuɗin yake, nan take insha Allahu gurin zai cika tab da kuɗi. Ana amfani da wannan sirri wajen jefa baƙar dabba cikin duro, nan ma insha Allahu nan take zai cika. Da daman jama'a suna ganin irin sirrikan da yanayin shi ya fito daga ɓarayin su Malumfashi ko wani ɓarayiyyuka, ko ɓarayin su Kwantagora, ko ɓarayin da ya fito irin su kamar Nijar, ɓare wasu yankuna daga cikin Zandar, kamar irin ɓarayin su Cibani, ko abin da ya fito daga Ghana, irin su yanki na ƙauyukan Kumasi, ko irin abubuwa da wadda daga cikin irin waɗannan sirrikan ina da yaro guda ɗaya wadda yakan yi amfani da wannan hanyoyin, misali kamar a Malam Zaki, wadda ya yi karatu kuma ya zauna da ni, ya yi abubuwa muhimmai, ya samu abubuwa muhimmai, duk da a wasu abubuwa da dama ina ɗan taka musu birki ko ana taka mishi birki akan wasu abubuwa dai wadda ba su kamata ba. To insha Allahu bayan an yi wannan, za a sanya wannan jan ƙyalle ne a bakin ƙofa.
Duk waɗannan sirrika da muke kawo muku ba sirri ne na alhamdulillah na ƙananun almajirai irin mu ba, ko ƙananun masu son kuɗi irin mu. Sirri ne na waɗanda suke so su tara kuɗaɗe wadda ba a na gani a faɗa. Sirri ne wadda tasrifi ne wadda zaka ji kamar ana bayanin shi kanka ba kamar ba zai ɗauka ba. To sirrika ne wadda suka fito na tara mahaukatan kuɗaɗe. Sirrika ne wadda duk sai ka bi irin su Germany ko irin su Faransa ko Italy ko cikin Indiyan zaka san su ko ma zaka ji labarin su. Domin su sirrika ne da ake sauke mahaukatan kuɗaɗe da su, ba wai irin kuɗi na lissafi ba. Wannan jan ƙyalle za a ɗaura shi a bakin ƙofar gidan ko bakin ɗakin da ake so a saukar da kuɗin, ko bakin ciki da falo ko two bedroom ɗin da ake so su cika da kuɗi. Za a samu wani ƙyalle kuma ko a shimfiɗa shi fitta boot, za a samu jajayen ƙyalluka a zuba su a cikin jaka irin Ghana must go, Ghana must go nan, a samo ko guda 30 ko 40 ko 100 ko 50 ko ma dai nawa ne, a shirya su tab a ɗaki, kar wata dai ta matsa wata yadda in wata ta cika za ta fashe. To bayan an yi wannan, za a kawo wannan turare na ambar a yayyafa musu. Za a samu jar zaiba ko kaucin tumfafiya sai a ɗan yayyafa a ciki. Idan an yayyafa shi a ciki, to shi rubutun nan na hatimin nan, fa'idatun jalabin fa'idatul mali sirrin azimin, wannan fa'ida ce na kuɗi kuma sirri mai girma. Takatubul hawatimu fi qirdasil mal. To wanda yake so zai fitar da nau'in kuɗi, ko dai ya rubuta a jikin dala, ko a rubuta shi a jikin naira, ko a rubuta shi a jikin pounds, ko a rubuta shi a jikin cedis Ghana ko euro ko pounds ko naira, duk dai abin da mutum yake so. Bidamil mar'atul ahmar, shi ana rubuta shi ne da jinin farar mace. Su ma waɗannan ana samun farin wannan ne. Idan aka rubuta da jinin farar mace, in ba a samu ba zai yi nauyi, a samu jinin farar kaza. To in aka yi rubutun hatimin da shi, shi wannan hatimi shi za a sa gaba. In aka sa shi gaba da shi ne ake aikin. Summa ta'allaka fit tabut, sai a rataye shi wannan hatimi da aka yi wannan rubutun a akwati guda ɗaya, ko kuma a ta'allaka a rataya shi a bakin ƙofar ɗakin. Idan aka rataya wannan ƙyalle ko a shimfiɗa shi gaba, a zauna sai a ja sirrin. Sirrin ba ana jan shi da yawa ko wani abu ba ne. Abin da ake jansa, ana jansa kalma ne ƙarama, ana jan ta ƙafa 111 ne. To in Allah ya yarda kafin ka gama 11 ma, in Allah ya yarda inda kake ja ɗin ya kusa cika. A tsakiyar nan shi ma za a yayyafa ma shi wannan hatimi waɗannan turaruka. Za a ɗan ɗiga zaiba ga wanda ya farar zaiba ga wanda yake so ya fitar da nau'ikan kuɗin Afirka. Ga wanda yake so ya fitar da nau'ikan kuɗi na Turai zai ɗiga jar zaiba. Ga wanda yake so ya fitar da nau'ikan kuɗi na Larabawa zai sa kauci ko garin magani ko ma wane irin nau'i ne. Ga wanda yake so ya fitar da nau'ika kuɗi wanda ya shafi Yahudawa, shi kuma mutum zai samu ƙasa na maƙabarta kaɗan ya ɗiga a tsakiyar hatimin sai ya zauna ya aikin. To insha Allahu ba za mu ce da kowa komai ba, wannan sirri insha Allahu bayanin shi ya isa kowa komai, ya isa kuma kowa gamsar da abubuwa insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka al'amuranmu. A wannan sirri to ba za mu ce komai ba, amma ba a taɓa kawo tasrifi irinsa ba. Wannan sirri yana buƙatar manya-manyan masu kuɗi ne ko 'yan kasuwa da suka karye, ko sarakuna da suke buƙatar harkar kuɗi, ko shuwagabanni, domin kai in ka saukar da kuɗin gaskiya zai zama maka damuwa, domin ya fi ƙarfin kashewarka ko ya fi ƙarfin abin da za ka yi da shi. To da haka wannan sirri yana neman manya-manyan jama'ar da suke buƙata ne, ko a'a ba laifi kana iya yi wa mutum a jikin kuɗin ka ba shi ƙyallen da abubuwan ya je in ya fita ya je ya yadda shi, wanda ya tsinci kuɗin kuma to Ga dai sirrin nan. Shi kuma kuɗin zai dawo nan gidan shi, ya fi irin a sauke. Don maimakon ka ce ka sauke wa mutum, gwara ka bashi kuɗin da ƙyallayen ya je ya zuzzuba a cikin jakar ko akwatin, ka bashi kuma kuɗi guda ɗayan wanda zai je yar ko wanda zai jefa, ya jefa kazar ko ya jefa wani abu a cikin duro ɗin, amma dai kazar za ta ɓata. Duk wanda ya ɗauki kuɗin bayan an gama, in dai an ɗauke shi kuma aka yadda shi a ƙasa kuma wani abu ya taɓa shi, ko kaza ko kare ko jaki ko akuya ko mutum, to lallai zai ɓace, shi zai zama wannan kuɗin. Wannan sirri sirri ne na mahaukatan kuɗaɗe, kuma sirri ne mai ban al'ajabi, kuma sirri ne na masu burukan kuɗi ko masu ƙaryata al'amuran almajiri ko abin da ya shafi tasarifi. To ga sirri nan mun zo muku da shi, a gwada mu gani insha Allah. Kuma ga waɗanda aka ga suna da buƙatuwa, da Allah a tura waɗannan sirrika zuwa gidaje da abokan harkoki da abokan arzika. Allah ya taimake mu da iyayen gidanni da shugabannin da ake ganin suna da sha'awar tasrifai irin wannan. Amma dai sirri ne mai haɗarin gaske, sai dai shi ilimi ba a ɓoye shi. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, amin.